الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na 14 ga watan Al-Muharram a wannan shekara ta 1420 cif bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 30 ga watan huɗu shekara ta 1999, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Idan ba a manta ba, muna cikin kitabun zakati, wato akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen zakka, kuma wannan shine darasi na 47. Idan ba a manta ba, hadisin da muka tsaya a kansa shine hadisin Sahal Ibn Abi Hasma radiyallahu anhu qala: amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza kharastum fakhudhu wa da'u thulutha, fa in lam tada'u thulutha fada'u rubu'a. Wannan hadisi akan sa muka tsaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa idza kharastum, idan kun yi kirdado za ku fitar da zakka ta amfanin gona, fa khudhu, to ku karɓa abin da za ku karɓa na zakka din, wa da'u thulutha, amma shi manomi ku bar masa sulusun dukiyarsa. Fa in lam tada'u thulutha fada'u rubu'a, in ku ba ku bar masa sulusi ba to ku bar rubu'i. Abin nufi, zakkar amfanin gona idan ka zo ba dukkan abin da ya shafi kayan noma din za a fitar ma ba. Babban abin da ake so ya zanto dai sun kai wasu biyar zuwa abin da ya sama. To idan sun kai wasu biyar zuwa abin da ya sama, sai a kasa kashi uku na zakkar da aka fitar, ɗaya bisa ukunta sai a barwa mai zakkar kayan su don ya raba wanda yake so. Sauran kashi biyu kuma sai shi sa'i ya karɓa ya kai zuwa ga imamul musulmi, dan shi imamul musulmi ya raba zuwa ga waɗanda suka cancanta. Ko kashi ɗaya bisa uku ko kashi ɗaya bisa huɗu. Wannan bayanin sa ya riga gabata a baya ko? Hadisin gaba, wa an Attab bin Asid radiyallahu anhu qala: amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an yukhrasa al-'inab kama yukhrasa an-nakhlu wa tu'khadhu zakatuhu zabiban. Wa an Attab bin Asid, an karbo hadisi daga Attab ibn Asid radiyallahu anhu, ya ce amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi umarni an yukhrasa al-inabu, ayi kirdado na abin da ya kamata a fitar wa zakka na inabi, kama yukhrasa an-nakhlu, kamar yadda halatta ayi kirdado cikin abin da ya shafi dabino. Abin nufi da kirdado muka ce kafin a girbe gonar, kafin a girbe dabino din, kafin a sauko da shi kasa, akwai ƙwararru waɗanda suke sun kware ta fuskar harkar noma, da sun zo sun kallaci wannan gonar ta dabino, suka bi wannan kunya zuwa ƙarshe, suka bi nan, suka bi nan, za su iya cewa ai wannan za a samu buhu 30, ai za a samu buhu 40, ai za a samu buhu 50. Wannan ganin da ido za su iya kwatantawa da shi. To wannan kwatantawar ya halatta a fitar da zakka ta hanyar wannan kwatantawar. Idan ya kwatanta cewa zai kai buhu 40, zai kai buhu 30, mun riga mun sani game da abin da ya wuce a baya, idan ruwan sama ne ya shayar da wannan amfanin gonar, me ya kamata a fitar? Za a fitar da ushiri ne, shine ɗaya bisa me? Ɗaya bisa goma. An fahimta ko? Kaga kenan duk kowane dame 10 za mu iya ware ɗaya idan ma haka muka yi, duk yayi. Wannan kenan. Idan kuma wannan gonar an shayar da ita ne ta hanyar ban ruwa ko na hannu ko da guga ka jawo ko da inji ko ma da menene, noman rani ne sai da ka sha wahala wajen ban ruwa, to zaka fitar da me? Nisful ushri, wato ɗaya cikin 20. An riga an fahimta ko? To shi inabi yana ɗanyensa ba a fitar masa da zakka, sai zabib. Zabib shine busasshen inabi, dan saboda ɗanyensa ba kayan abinci ba ne, kayan marmari ne. Amma yayin da ya bushe aka busar da shi, ya canju daga kayan marmari zuwa ga kayan abinci, da haka ana fitar masa da zakka. To sai wannan hadisi abin da yake nunawa, idan mutum yana da gona ta inabi wanda yake yawan inabin nan ya kai a fitar masa da zakka, ko ba niyyarsa ba ne ya san yadda shi ɗanyensa, So yake idan ya nuna ya tsinke ya ajiye shi ya bushe don ya maishe shi kayan abinci. To kaga saboda wannan ne ya tashi akwai mai akan sa kenan zakka, dan yana son ya mayar da shi zabib. To gashi yana da wani zabib din da matan kila tun na bara bai riga ya kare ba, ga kuma inabin sa gona kaza bai riga ya fitar da shi ya busar da shi ba. To ya halatta ya kirdado ya kallaci wannan gonar ta inabi, inda za a busar da shi zai kai kwano nawa, zai kai buhu nawa, zai kai tan nawa, bisa ga abin da aka yi kirdado matuƙar ya kai abin da za a fitar ma zakka wasu kibiyar zuwa abin da ya sama, to sai ya fitar da busasshen inabin da ke wurinsa a madadin wancan danyen tun kafin ya kai ga bushewa. Kaga da ya bushe shikenan zakka sana ma an riga an fitar. Kun fahimci karatu? Shine ma'anar amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah yayi umarni an yi kurasal inabu, ayi kirdado, ayi canke wajen fitar da zakan inabi, kama yukhrasu nakhlu, kamar yadda ake yin haka cikin abin da ya shafi dabino. Wa tu'khadhu zakatuhu zabiban, sai a karɓi zakkar shi inabi din a busasshen inabi madadin wannan danyen da bai riga ya bushe ba. Wannan hadisi ma laifi rawahu al-khamsatu, malaman hadisi biyar sun ruwaito shi, wa fihi inqita'un, sai da hadisi ne munqati, wa kullu ma lam yattasil bi hali isnaduhu munqati wal awsal, isnaduhu munqati wal awsali, munqati kuma hadisi ne da'ifi. An gane ko? Da haka wannan hadisi ne da'ifi. Sai dai me yasa ɗin nan wahalar da kai na wajen yin bayanin ma'anarsa? Akwai wani hadisin sahihi wanda yake ba a wannan babin ba, ya nuna halaccin yin kirdado wajen zakka. To sai mu kafa hujja da wancan hadisi, shine hujja. Kamar hadisin Abdullahi ibn Rawaha lokacin da annabi ya tura shi Khaibar. Khaibar, Yahudawan Khaibar lokacin da aka ci su da yaki a shekara ta 7 bayan hijira, mutane ne masu gona, sai aka ribace su da gonakinsu. Sai suka ce manzon Allah, da ka ga dama da sai ka bar gonakin mu a hannunmu, idan ya so dukkan abin da muka noma ka ɗauki 2 bisa 3 mu ɗauki kashi 1, dan mun fi sahabban ka kwarewa wajen fuskar noma, dan ƙasar mu ce, ko baki ne, kila an ba ku gonan ba za ku amfana ba. Sai manzon Allah ya halaro ya ce eh gaskiya ne, ku riƙe, lokacin da duk kuka noma za a zo kashi 1 naku kashi 2 namu. Haka aka bar gonar a hannun Yahudawa suna nomawa, musulmai kuma suna amfanuwa da amfanin gonar 2 bisa 3. To sai wata rana aka turo Abdullahi bin Rawaha, amfani ya nuna ba riga an girbe ba, ya za ya gane 1 bisa 3 sa? Sai ta hanyar kirdado. Sai Abdullahi bin Rawaha ya ce ku sani amintacce ne ni, ba wanda na tsana a duniya irin ku Yahudu, amma kiyayyar ku babu yanda za a yi ta sa in zalunce ku ko da ɗan taba ɗaya ko da mudu ɗaya da dabino. Ba wanda nake so a duniya irin annabi, amma soyayya ta da shi ba zai sa kuma in yadda shi kuma a zalunce shi ba. Saboda haka zan yi kirdado daidai wa daidai, yadda ku ba zan zalunce ku ba haka ba zan zalunci ɓangaren annabi da sahabbansa ba. Suka ce bi haza qamatu samawati wal ard, da irin wannan adalcin ne sama da tsaye suka sama da ƙasa suka tsaya, ba dan adalci ba da su zauna ba a inda suke. Yahudu kenan suka ba da shaida kan haka, yayi kirdado aka tafi. An fahimta ko?
Malam ya ba da
Eh, ya ba da lamba a ƙasa? Yace wato rawahul khamsa wa fihi inqita'un, ai bana jin ashe ne ba da wannan lambar a hadisin da ke biye da shi ne.
Attab bin Asid.
Attab bin Asid ya ba da lamba a ƙasa? To ana wadai kan babu. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهما أن امرأة أتت النبي صلى الله عليه وآله وسلم وما هبنة لها وفي يد ابنتها مسكتان من ذهب، فقال لها أتعطين زكاة هذا؟ قالت لا. قال أيسرك أن يسورك الله بهما يوم القيامة سوارين من نار؟ فألقتهما. رواه الثلاثة وإسناده قوي وصححه الحاكم من حديث عائشة. Wannan hadisi an karbo daga Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, daga babansa daga kakansa, ya ce anna imra'atan atat an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wata mace ta zo wurin manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi, wa ma'a habnatul laha, tare da ita akwai iyarta lokacin da ta zo wurin annabi din, wa fi yadi ibnatiha maskatan min zahabin, a hannun yarta akwai warwaro guda biyu na zinariya.
Warwaro shine maska ko miska, maskata ne warwaro guda biyu min zahabin na zinariya. Fa qala laha, sai manzon Allah ce da ita, atutina zakata hadha, shin kina bayar da zakar waɗannan ko kawai sawa kike ki ado ki shakata ba ki fitar da zakar su? Qalat la, sai ta ce ba na fitar da zakar su. Qala, sai annabi ce, ayasurruki, shin yanzu zai faranta miki rai, an yusawwiraki Allahu bihima yawm al-qiyama, Ubangiji yayi miki wani awarwaro guda biyu a madadin wannan biyun, siware ne a miki awarwaro guda biyu min narin na wuta. Da ta ji wannan magana daga bakin annabi, fa alqathuma, sai ta cire wannan zinarin ta jefar. Me wannan yake nunawa? Ana fitar da zakar mai kayan ado. Saboda haka duk wanda take da gwalagwalai, take da yan kunne, take da sarka, take da awarwaro, take da haƙorin haji na zinariya, ba zinari ba ne? Duk wanda take da gwalagwalai sai ta fitar da zakkarsu. Ga dai hadisi, annabi tambayar ta yi, a tutina zakata haza, kina bayar da zakkar wannan abin warwaran naki? Qalat la, tace ban taɓa fitarwa ba. Sai annabi ce, ay yasurruki an yusawwiraki Allahu bihi ma yawm al-qiyamah siwarain min nar, kina san a gobe kiyama Ubangiji yayi miki aurewaro guda biyu na wuta madadin waɗannan? Fa alqathuma, sai ta jefar da su. Wannan hadisi rawahu salasa, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i suka ruwaito, wa isnaduhu qawi, sanadinsa kuma qawi ne. Wa sahahu al-Hakim, Imam al-Hakim ya inganta shi min hadisi Aisha, cikin hadisin Aisha. Tabbas hadisi ne ingantacce. Ya yi lamba daga kasa ya ce fi lafazin Abu Dawud, ya zo cikin lafazin Abu Dawud, fa khala'atuhuma fa alqatuhuma ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai ta cire su ta jefa su gaban manzon Allah. Wa qalat, ta ce huma lillahi wa rasuli, na bayar da su ga Allah da manzansa, ma'ana annabi ya sarka da su ga talakawa. وروى أحمد عن أسماء بنت يزيد بن السكن قالت دخلت أنا وخالتي. أسماء بنت يزيد ابن السكن تتي دخلت أنا وخالتي، من شقا نيدا غوغونا، wato khala ita ce kanwar mahaifiya ko yatta. Mun shiga ni da gwaggona ala rasulillah, zuwa ga wurin manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi, alhadith zuwa ƙarshen hadisi. Wato cewa sai ga abin da ke hannunta na auroro, sai manzon Allah tambaye ta kina ba da zakka ko ba ke bayarwa, sai ta ce kaza, sai annabi ce kaza, ma'ana sai ta ambaci hadisin zuwa ƙarshen sa. وروى الدار قطني نحوه من حديث فاطمة بنت قيس. والمسكة الأسورة والخلاخيل. إذا أنت المسكة على رأسي الأسورة، الأسورة كم شيني والورو، والخلاخيل، خلاخيل جمع na khalkhal، khalkhal kuma shine abin da mun da suke daurawa a wuya, a kafa, ko dan su karafa da mata suke sawa a kafa ana ado da shi, ko da ke yanzu sun daina yi ko, amma waɗansu suna yi a waɗansu ƙasashen. To shine ke ɗaukan ma'anar miska, ko da aurewaro duk abin da zai kewaye hannu ko kafa. Wa alaikum salam. Yawwa, ya za a cire zakar waɗannan abubuwa? To nan ne maganganun suka zo da yawa. Akwai waɗanda suka ce ba a fitar ma da wannan kayan murya zakka sai in inda za a zo a buga su a matsayin dinari za su kai dinari 20 zuwa abin da ya sama. In ba su kai dinari 20 ba, wato ba za a fitar musu ba. In ba su kai dirhami 200 ba, ba za a fitar musu ba. Dole sai inda za a zo a narka wannan gwalagwalan nata da hakorin zinariyan da awarwaran da komai da a narka su, to in an tashi yin dinari za su kai dinari 20, to shine zakka ta hau. Wanda bai kai haka babu zakka. Ko kuma kimar su in za a sayar za su kai nisabin zakka, to wannan za a fitar musu zakka. In ko ba haka ba za a fitar ba. Akwai wanda suka ce wannan ɓangaren za a kalla. Akwai wanda suka ce a'a, shi kayan ado na mata ɗin nan na zinariya ko na azurfa ba ya da nisabi. In kaga ana maganan dinari 20, dirhami 200, wannan waɗanda suke a matsayin kuɗi kenan, amma shi na ado komin kankanta su ya fitar masa da zakka. Ko da in an tashi sayarwa ba zai kai nisabi ba. Mukaddara in an tashi sayarwa 10,000 ne, 10,000 ai bata kai a fitar da zakka ba, ko 20,000 ai bata kai a fitar da zakka ba. Suka ce to ai wannan mai awarwaro ne da ita guda biyu, annabi ce kina fitar da zakkar su, a tutina zakata haza, ba awarwaro ne guda biyu ba.
Ai ba mu da tabbacin wannan auraren idan an narka su za su iya kaiwa dinari 20 ko dirhami 200, ba mu da wannan tabbas din. Da haka sai suka ce shi kayan ado ana fitar masa da zakka don kasancewarsa kayan ado. To me za a fitar daga ciki? Shine suka ce 1 cikin 40 kamar yadda ake fitar da zakkar kuɗi. An gane ku? Waɗansu suka ce cikin zinarin ne za a fitar. Ma'ana idan an kai nauyinsa zai kai nauyin dirhami 100, dinari 200 a 20 kai. To shi kenan sai ki fitar da 1 bisa 40 na wannan nauyin, sai ki ga gram nawa ne zai kai wannan, sai ki balgace shi ki bayar. Dan kunne biyu ne, in ma meye da yake bayar, in ma wani ɗaya da zaki bayar bayar. Wannan yafi na fitar da kimar kuɗin ko na fitar da kiman kuɗin ya fi ko? To kun ji ko masu gwalagwalai, kila dai kasir ya kai musu ko da ba su yi yanzu ba, kimar kuɗin za ku bayar kenan. Na'am. Duk shekara. Duk shekara. Yau ai shi yasa su malamai suka ce hikimar shi ne, ai shi idan aka, in dai har aka ajiye duk shekara ana fitar musu da zakka zai zo har ya kare. To kuma dama wannan shine manufar, tunda har ya zo ya kare ba tare da ya karu ba, kuma ke baki sayar da shi kin yi wata buƙatar rayuwa ba, wannan yanzu na baki da buƙatar shi, gare ki ba talakawa, gare kare din. Shi ne abin da malamai suka ce. Suka ce me ya amfanin dama ki ajiye shi haka? Ai ita dukiya ko a juya ta ko a ba wanda zai juya ta. Suka ce da kuɗi da dama dama, amma shi wannan takdis ne kawai, an ajiye abu wanda yake kawai shikenan za a bar manfa'atu, baya da amfani kenan. To kaga adan shine amfani, to amma wannan amfanin baya da yawa sosai, tunda ba amfani ne na magance yunwa ko kishirwa ba. A yin ado da abin da ba shi ba kuma ya wadatar. Idan har za ta yi ado da wannan, to kaga kenan tana da kuɗin, sai ta riƙa barwa talakawa suna amfanuwa, ita tana amfanuwa da ado, talakawa na amfanuwa da me? Zakka. Amma dan me za ta dana ita kadai? Da wani dalili za ta dana ita kadai? Idan ko har ta san yau da gobe zakka za ta karar da shi, to dama baya da amfani ta ajiye, gara ma ta samu lada kenan. Ba haka ba ne ba? Idan ko har tana da harkokin kuɗi, kaga za ta riƙa fitarwa daga cikin kuɗi kenan, dan haka ba za ta damu ba. Ta ko ina dai akwai wata maslaha shar'iyya.
Wannan cikin wannan maganganu inda kamar zaɓi ne a ciki.
Ba zaɓi ba ne ba. Har yanzu ni dalilan, har yanzu ina dirasa kan wannan matsalar. Wannan matsalar tana da wahala, saboda zai idan ka baro ta za ku yi rigima da mata a Najeriya. Ko ba haka ba ne ba? Har masu matan ba sai ka yi rigima da su. Su akwai wanda suke cewa gaba ɗaya kayan ado ba zakka a ciki. To hadisin da suka dogara akai hadisin Daraqutni ne, da'ifi ne. Annabi na cewa laysa fil huliyyi zakatun, to wannan hadisin da'ifi ne, baya da asali. To da ya inganta da sai zanto babu zakka a kayan ado, amma bai inganta ba. Da haka duk wanda suka ce a cikin kayan ado babu zakka sun dogara ne da wannan hadisin, sai dai kuma kash bai inganta ba. Tunda ko bai inganta ba sai mu tafi akan wannan umumin. Nan gurin ga ingantacce ya ce kina fitar da zakkar wannan, ta ce a'a. Ga ma wani na gaba, wa an Ummi Salmata radiyallahu anha annaha kanat talbasu awdahan. An karɓo hadisi daga Ummu Salma, kaga matar Annabi kenan. Hadisin na Ahlul Bait ne. Annaha kanat talbasu awdahan, ta kasance tana sanya awdahan min zahabin. Menene awdah? Ya sa masa lamba daga kasa, ya ce nau'un min al-huli yu'malu min al-fadli wahiduha wadhun min al-fiddati, kai yake so ce. Wato wani nau'i ne na kayan ado wanda ake yin sa da azurfa. Ta kasance tana sanya audahan, waɗansu suna fassara shi da wato zobe ne, waɗansu suna fassara shi da awarwaro ne, kayan ado ne da ake yi ko da zinariya ko da azurfa. Faqalat, sai ta ce, ya Rasulullah, a kanzun huwa? Ta ce, shin wannan zai shiga cikin kanzu wanda Allah ke zargin masu ajiye shi, allazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi azabin alim? Shin zai shiga ƙarƙashin wannan ayar? Qala, sai Annabi ce, za addaita zakatahu falaysa bikanzin. In dai kin bayar da zakka sai ba zai shiga ƙarƙashin kanzu ba. Ma'anar wannan zance, in biki bayar da zakka sofa ya shiga kanzu. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa Daraqutni wa sahahu al-Hakim.
Wannan hadisi ingantacce ne, kun gane ku? Abinda annabi ya ce kine, ce duk abinda aka bayar da zakarsa ba a kira shi da suna kanzu, wanda ba fitar ba shine kanzu. Wa an Samurata bin Jundab radiyallahu anhu قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يأمرنا أن نخرج الصدقة من الذي نعده للبيع. Wannan hadisi Samura ibn Jundub ya ce annabi ya kasance yana umartan mu mu rinka fitar da zakka min allazi nukhrijuhu nu'idduhu lil bay', daga abin da muka tattale shi dan sayarwa, wato hajar kasuwanci kenan, ana fitar musu da zakka. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito shi, wa isnaduhu layyin, sai dai sanadin hadisin da'ifi ne, domin a sanadin sa akwai Abu Amr ibn Hammas wanda yake majhulul hal ne, dan haka hadisin da'ifi ne. To amma duk da haka mas'alar cewa shin kayan hajar kasuwanci wadda aka riga aka saya tana haja ba a sayar ba, shin ana fitar musu da zakka ko kuwa? An sa e, ana fitarwa, ana fitar musu da zakka. Ibn al-Munzir ya ce gaba ɗaya malamai sun yi ijma'i kan wannan, ban san wanda ya saba ba. Kuma da hadisin bai inganta ba, ijma'i hujja ne. Dama dalilan shari'a su ne alkitab, as-sunna, al-ijma, al-qiyas. Shikenan ijma'i ya tabbatar da ana fitar da zakkar urudu tijara. Aka ce ko da akwai wanda ya saba ba su da yawa, ba dukkan saɓani ne ba ma ake iya hikaito shi. Idan an dubi yawan mafaɗansa da wani ɗan guda ɗaya zo yi saɓani sai a ce shazi ne wannan kenan. Walaysa kullu khilafin ja'a mu'tabaran illa khilafan lahu wajhun min an-nazari. Wa ba dukkan saɓani ba ne wani za a ƙirga shi a cewa ne ya saba. Sai sabanin da yana da madogara, wanda baya da madogara kawai sai a ƙyale shi a ce an yi ijma'i, ko ya saba ba ruwan kowa da sabawarsa. An gane ku? To don haka dai urudu tijara ana fitar musu da zakka. Sai dai kamar yadda muka faɗa a baya, idan ka tashi fitar da zakkar za ka kwatanta kuɗinsu ne, ba wai za ka fitar da buhun siga, kwalin omo, sabulun wanki, sabulun wanka ka fitar, a'a, ya diddika ka fitar musu da zakka a matsayin yadi, a'a, kuɗin da ka saya za ka kirda da nawa ne ka saye su, ka hada da kuɗin da ke wurin ka ajiye abin, idan an hada ya kai zakka sai ka fitar da zakkar kuɗin su gaba ɗaya. An gane ko? وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قال وفي الركاز الخمس. An karɓo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fil rikaz al khums, a cikin rikazi mutum zai bayar da khumsi 1 bisa 5. Menene ar-rikaz? Dukiya da mutanen jahiliya suka binne ta, suka mutu suka barta. Yanzu ka iya zuwa ka sai floti, zaka gina gida ko zaka gina rijiya ko zaka yi sokawai, wajen tone-tonen ka kawai sai ka tono wani zinare, curi mulmulan zinare irin wanda tun su Fir'auna na da sun ɓoye shi cikin ƙasa sun tafi, sai ka tono shi yanzu. To wannan dukiyar idan ka tono taka ce, matuƙar kai ne mai filin ka tono taka ce. To lan suka ce in ka tono a filin wani fa, kana da fuloti ka kira ma'aikaci ya gino maka rijiya sai tono zinari, na wane ne? Nashi ne ko naka ne ko naku ne? Zance mafi inganci suka ce matuƙar wannan kasa akwai mai ita, in an tono na abin to na mai ƙasar ne. Amma idan kasa dajin Allah ne ba mai ita, ka je kana tone tonan ka ko gafiya ka je ka bi zaka tono, kasa irin masu bin gafiya ko bera ko menene, sai kawai tono zinariya, to ya zama nashi kenan. To wannan rikas ne idan ka tono shi zaka bayar da khumsi. Khumsi shine 1 bisa 5. An gane ko? Sai mutum ya bayar da 1 bisa 5 sadaka, sauran fa, sauran duk ya zama nashi. To wannan sadakar da zai bayar ta rikazi 1 bisa 5, shin daidai take da sadaka ta zakka cewa ɗaya daga cikin ajuzuwan mutane takwas za a ba, ko za ka iya ba har wanda ba musulmi ba? Shi ne suka ce ba lallai ba ne ba sai wannan ajujuwa guda takwas, ka iya ba kowa tun da shi ba zakka ba ne ba. Abin da ya sa ma ba zakka ba ne ba a ce ba dole sai ya kai dirhami 200 ko dinari 20. Abin da dai ka tono kimar da zaka bayar da 1 bisa 5, ko mun kankanta sa ko mun yawan sa. Ashe kenan shi ba zakka ba ne, wani hukunci ne mai zaman kansa. Wa fir rikazil khumusu, a cikin rikazi mutum zai bayar da 1 bisa 5.
To waɗansu malaman suka ce rikazi ɗin nan sai in ya zanto zinari ne da azurfa, banda sauran duwatsu masu daraja. Waɗansu suka ce a duk abin da ka tono daga ƙasa, matuƙar tari bayani ya tabbata cewa ba ma'adani ba ne, binne shi aka yi, mai shi binne shi a matsayin ɓoya har ya zo ya mutu ya amfana da shi ba, bayan wucewarsa da shekara aru aru ka zo yanzu ka tono shi, shikenan magana ta kare, ya zo mai rikaz. Akwai wanda suke taƙaice shi kan zinariya da azurfa, akwai wanda suke cewa ya shafi kowane irin ma'adani. An gane ko? Dan akwai inda zaka zo ka tono wani ma'adani daga ƙasa, ba wani ne ya binne shi ba, haka Allah ya sa shi cikin ƙasa. To wannan meye hukuncin sa? To bayanin sa shi kuma zai zo nan gaba. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Na'am.
Kamar a misali ma da irin kamar gwamnati da take keɓe daji.
Eh.
To a ce dajin gwamnati.
Eh.
To kai ka shiga wajen neman wani abu sai ka tono. Kuma gaskiya irin yanayin gwamnati ma yanzu na wanda in ka nuna ma kwacewa za a yi kuma ba za a yi aiki da shi jama'a ba.
Wannan yana daga cikin abu mai rikici. Ma Zakariya ce yanzu a iya samun daji da aka killace aka ce dajin gwamnati ne. To kai kuma sai ka je wajen tono-tonon ka sai ka tono irin wannan. To yanzu idan gwamnati zaka ba ko zaka riƙe kayanka? A gaskiya wannan akwai rikitarsuwa a ciki.
Ai ƙasar ma malam duk suna cewa gwamnati ne.
Eh?
Ƙasar gaba ɗaya ma yanzu gwamnati haka suke cewa.
Ko da kuɗi ka sai filin nasu ne? A to ka wannan kuma ai bai daidai ba, wannan ya saba ka'idar dokokin musulunci. A dokokin musulunci akwai mallaka.
Yanzu duk dajin nan malam da kake gani gaba ɗaya ba dama ka je kai noma sai dai.
Eh? Na shiga dajin, shi dajin gwamnati za mu ga ka'ida sai da lasisi mutum zai shiga? In dai doka sai da lasisi mutum zai shiga, idan ya tono abin da ke ciki tabbas na gwamnati ne ba nashi ba ne.
Ba haka ba ne.
Ɗayan gwamnati ta baka lasin ɗin tono kenan ta yarda ka haƙo, tana da wani abu a ciki ko za ta karɓi haraji wurinka, amma ta ƙyale maka kai wahalar ka idan ka tono naka ne. Wannan akwai yarjejeniya, don haka ya zama naka kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To malam, akan sai gwanjo.
Gwanjo?
Sai kayan gwanjo.
Eh.
Wani lokaci sai mutum ya samu kuɗaɗen ƙasashe ko dala ko dai wasu kuɗi na wayannan mutanen.
A cikin wannan gwanjo ya zama naka ne, wannan ba rikazi ba ne tunda ba tonowa kai ba. Ka sai riga ta gwanjo ko wando sai ka tsinci waɗansu kuɗi na ƙasar waje a ciki. Ya zama naka, mai gwanjon da ya bar shi kenan a ciki.
Malam, salamu alaikum.
Na'am.
Malam, to yanzu ga misali gwamnati da muke da shi a Najeriya kafirar gwamnati ne.
Eh.
Sai kuma saukar ba ka duka kafirar gwamnati ne.
Amma dai ba gwamnati bace ba, mun yadda kafirar gwamnati ce, amma ba dai gwamnati ce. A magana ta kare. Duk Najeriya kowa ya ittifaki da musulmi da ba musulmi cewa gwamnati ce. Dan da akwai wanda bai ittifaki ba sai ya daga hannu, sai ya fita daga ƙarƙashin ta. To amma kowa ya ittifaki gwamnati ce. Gwamnati ce ta gaban Gambiza ba ta musulunci ba. A hada ke tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba. To kaga da wuya ka iya cewa ta zo ta yi maka dokoki na addini kenan.
Malam, ga Malam Bello yana da hannu.
Ala irin wannan kwanan baya na ji a rediyo a nan Bauchi. An ce masu gyaran hanyar Kano nan sun je za su tonon ƙasa a wani guri a cikin karamar hukumar Ganjuwa.
Eh.
Suka fara tono irin waɗannan ma'adinai ɗin a wajen tonon ƙasan.
Eh. Eh.
To da suka fara tonawa suka an ce sai sun riki wani sun tafi da shi kamin a gane.
Mm.
Da aka gane sai su ma mutane ɗaya ɗaya da suke ta wajen su suka kai tururuwa suna zuwa gurin domin su ma su samu rabon.
Eh.
Sai local government ta kai 'yan sanda da masu tsaro a gurin ta ce lalle ne a tsare saboda wannan abu bai kamata a tona ba don duk waɗannan masu tonon ba su da certificate na tonon waɗannan ma'adinai.
Lasisi. Mm.
To me ya kamata su waɗannan mutane wani sun riga sun samu?
Wato a Najeriya idan kana zaune a Najeriya ka kuma san koda ɗaya cikin biyar ne na abin da gwamnati take gudana, wato zaka kusan kwana kullum baka barci saboda kuka da takaicin abin da yake meye Najeriya. Yanzu wannan ma'adanan da aka ce an tono a Ganjuwa Local Government ko ina ne, wanda masu haƙar rami ko masu aikin kwalta suka gano, wannan ɗaya ne cikin ɗaruruwa da ake ganowa. Gaba ɗaya me ya riƙe Julius Berger a nan ƙasar? Wannan ma'adanan. Wannan ma'adanan ba wai kwangilar kawai da ake ba su ba. A sakamakon tona ƙasa domin a fitar da ƙasa a je a aikin kwalta, Allah ne san kawai irin ma'adanai da ke zuba cikin nan ƙasa.
Wani bature irin yan yawon shakatawan nan ya shiga a cikin Kano State a wani local government, yana yawo cikin dare daga ganin waɗansu irin duwatsu suna kyalli, ya tsaya ya ta ɗiba yana cika jakarsa, ya ta ɗiba, ƙarshe ma dan kara gane shi motar sama a wurin ya barta, mutanen kawai suka tsinci mota, ya ɗiba ya tafiya sa. Tun da Najeriya ba tsaro, babu sanin ya kamata, ba kaza ba kaza, sai mutum ya ɗebo ne ya tafiya sama ba ma wanda ya sani, saboda rashin tsari, saboda son zuciya, saboda lalacewar abin da ake kira gwamnati. Ba tsaro, ba gwamnati, kawai sai dai hoto kawai gashi nan. Amma ma'adanan da ake da su a nan ƙasar waɗanda ba fetur ba, su kaɗai sun isa su riƙe ƙasar a matsayin ta na Najeriya ko da an daina hako fetur. To amma tun da gwamnatocin ba wannan ne a cikin tunaninsu ba, duk wanda suke kama daga mulkin kasa wannan baya cikin ajandar su, kowa yana tunanin yaya zai arzuta kansa cikin dare, shikenan magana ta kare.
Malam, cikin irin wannan ma'adanan nan, an ga wasu turawa a cikin ruwan sun kai kamar su ruwa su biyar suna kewaye haka, sai ɗaya zai nutsa, sai ɗibo abubuwa, sai zo ya gwada musu hakan nan, suna magana suna magana. Idan suka kewaye kaya kusa da gurin, sai su nutsa hannunsu a cikin ruwa, sun ga abin da ke hannunsu ne. Sai na fahimci cewa wannan ma wani abu.
Wani ma'adini ne, wani ma'adini ne. A rashin ilimi din kenan, sai ka wuce ta kan zinari kana yawo akan sau ka sani ba. Kal'isi fil baida'i yaqtuluha az-zama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu. Suka ce tamfar raƙumi a cikin sahara, ruwa ya aiki kishirwa ta kashe shi, amma ga salkar ruwa a gadon bayansa, ba da dabara da ya soko da ita ya sha. To shine irin jahilcin da muke ciki. An jahilci addini, an jahilci rayuwa gaba ɗaya. Waɗanda suke yin boko galibi waɗanda suke iya turanci ne, yaren wani, amma ba kimiyya din tsabata ba. Ko ba haka ba ne ba? Yare kowa ya iya, ya karanta novel ya more, ya karanta tarihin labarin wasanni, ya karanta tatsuniyoyi duk ya more, kowa ya iya turanci. Amma tsabagen kimiyya din sai ka samu ta yi karanci, tsabagen technology din ya yi karanci. Ina fata an fahimta. To duk wanda ya je jami'a, idan ka je ka samu samarin mu 10 a cikin jami'a, to duk sauran suna karanta menene? Duk wani abin da bai taka kara ya karya ba. Yawanci accountancy ko? وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال في كنز وجده رجل في خربة. An karɓo daga Amr bin Shu'aib an abihi an jaddi. Manzon sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa fi kanzin, dangane da wata dukiya, wajadahu rajulun fi khariba, wani mutum ya same shi a irin rusasshin gidajen nan kufai, masu gidajen sun daɗe da mutuwa, an mutu an bar gidan, ba san ma asalin wa zauna ba. Annabi ya ce in wajadtahu fi qaryatin maskunatin fa'rifu, ai in dai a gare ne da ake zaune sai ka samu wani zinari a cikin wani gida, ko da gidan rusasshen gida ne ba mutane a ciki, to sai kai cigiya, fa'arifu, sai kai cigiya tsawon shekara guda kana cigiya. To wannan cigiya da zaka yi ba zuwa zaka ce ba ya jama'a na samu zinari mai kaza mai kaza, ya jama'a na yi tsuntuwa a wuri kaza na wani abu mai mahimmanci, wanda duk ya san ya jefar da abu ya zo ya yi mun bayani, sai zo ya bayani, ya faɗa abin da ya jefar din, ya faɗa adadinsa, ya faɗa a cikin wace jaka ya jefar, wace irin jakan leda baka ko ruwan ɗorowa ko menene, ya faɗa a ji. In ya faɗa daidai a bashi. Har kai shekara baka samu wanda ya ce gashi ba, ko sun zo sun yi ta ƙoƙarin su canko ba su canko ba, kai ka tsinci zinari, wani ya zo ce ai na jefar da naira 50,000, ce a to lalle ba ita bace ba wannan. To ka kai shekara guda ya riga ya zama naka. Wa in wajadtahu fi qaryatin, in ko ka samu abin a cikin wata alƙarya gairu maskuna, wadda ba a zama a cikin ta, alƙaryar da tar irin tsohon garin nan ma ya zama kufai, an tashi an bar shi. Fa fihi wa fi rikazi al-khums, to irin wannan dukiyar da ita da rikazi duk zaka bayar da ɗaya cikin biyar ne sadaka, kai kuma ka riƙe hudun ya zama naka. Akhrajahu Ibn Majah bi isnadin hasan, Ibn Majah ya rawaito shi da sanadi hasan. وعن بلال بن الحارث رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أخذ من المعادن القبلية صدقة. An karɓo daga Bilal ibn al-Haris ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya karɓa daga ma'adanan al-Qabaliyya. Al-Qabal din sunan wani yanki ne, wani gari ne da.
Ke kan hanyar Makka zuwa Madina, yana gabar da Bahar Maliya. Ya karɓi sadaka, wato zakka ta ma'adanai da aka hako a garin Qabal, wato su ne al-ma'adan al-qabaliya, ma'adanan da aka samu a Qabal ɗin nan. Manzo Allah ya karɓi sadakar su. To amma wannan hadisi da'ifi ne. Inda ya inganta, abin da wannan ke nunawa, ma'adanai da mutum zai hako a ƙasa, idan ya fito da su, hukuncin su ne fitar musu da me? Zakka. To a wannan matsala, kasancewar hadisin bai inganta ba, sai malamai suka saba. Waɗansu sukan ce duk abin da ka haƙo a ƙasa na ma'adini daidai yake da rikazi, da haka 1 cikin 5 ne zaka bayar. An gane ko? 1 cikin 5 ɗin sa, in kana da rijiya, ka zo haka rijiya kawai sai fetur ya fito ko kananzir, to shikenan 1 cikin 5 ne zaka bayar na wannan abin, sauran duk ya zama naka kenan. Ba ma'adini ba ne ba. Wa alaikum salam. Eh eh.
Idan mutum ya samu wani abu wanda ya tsinta, bai to bai dace ya faɗi ma kowa ba kenan. Ya yi cikin bayanin wajen kar wani ya sake faɗa ma wani.
Ai dama hikimar wannan ita, wato shela dangane da tsuntuwa, idan kai tsuntuwa zaka shelatawa mutane, zaka yi cigiya ke, zaka faɗa wa mutane waye jefar da kaza, waye jefar da kaza. To wannan idan duk mutane amintattu ne wurinka, sai ka faɗa cewa ga abin da na tsinta. Duk mai ka yarda da tsoron Allah su kenan, ka san cewa duk wanda yake nashi ne zai faɗa, wanda ba nashi ba ne ba zai ce ba na ba ne. Amma irin yadda ake yanzu cikin Najeriya, ba za ka faɗa cewa gashi kaza ne tsinta ba, sai rantsuwa ma ce nashi ne. Kawo duk Qur'ani ya rantse da suna shi ne, ba Qur'ani ɗaya ba, ba abin da ya dame shi. Tun da ya kasance lalacewar musulmai ta kai akwai wanda suke tsayawa a kotu, amfanin su idan an zo ana rikici kawai idan aka ce kawo shaidar ka, sai ka fita waje ka zo ka same shi yana zaune. Wallahi a bakin wata kotu a Kano akwai irin waɗannan, wai suna zaune a bakin kotu, sai menene wai shaida ake nema ce, to nawa zaka biya je maka shaida, sai kaza ne, sai zo ya dafa Qur'ani ce wallahi tallahi na ji na gani, a biya shi. Aikinsa kenan da wannan zai ce shayi riga. Shi dan girman Allah wannan. Kaga wannan rashin maganin girman Allah ne ma, mutum ma bai ma san Allah ba. Dabba kawai take tafiya da kafa biyu, mutane suna kallon shi, ana mu'amala da shi a matsayin dan adam, amma ba dan adam ba ne.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam.
Malam, in dai mutum ya da cewa gwamnati, kamar yadda Alhaji ke faɗa cewa mutum ya da kumtakar da tsawo, tunda gwamnatin Najeriya ba ta musulunci ba ne ba. Musulunci kuma ya ce rikazi naka ne, illa iyaka za ka cire wani abu da ma'adini. Kamar yadda shi kuma haka ya faɗa dokan ƙasar nan malam, duk abin da yake cikin ƙasa na gwamnati ba naka ba ne. Ko da gidanka ne, kai ka mallaki saman ne ba ƙasan ba ne ba. To malam, kuma in dai an yi da cewa gwamnati hukuma ne kamar yadda ka faɗa, to ba rikazi ba ma'adinanci a Najeriya kenan.
Saboda me?
Saboda malam ga dokan da duk abin da ka mallaka.
Komai na ƙasar na gwamnati ne. To wannan dai tsari kan ma na Allah ba ne ba cewa duk abin da ke cikin kasa nan gwamnati ne. Kowa sai idan kana da gona ta kace, tunda akwai ihya'ul ardil mawat. Wannan babi ne cikin babukan fiqh, yana da hadisai masu zaman kansa. Ka je ka samu dajin Allah, sai kawai ka je ka yi sassabe, ka sassabe shi, ka fitar da eka, kai noma, kowa ya yadda gonar ka ce, idan ka mutu magadan ka za su ci, ba za a ce wannan dajin ba naka ba ne ba a ka'idar musulunci.
Yanzu a Najeriya malam.
To amma ni abin da na sani, dajuka da ake warewa na gwamnati wannan suna daban, akwai kuma dajukan da gwamnati ta yi banza da su, ita bata ce nata ba ne, bata ce ba nata ba ne ba. Amma dajin gwamna wani za a ga an ware shi, a da har ana zagaye shi ma da waya, a yi fensin din a zagaye shi a ce wannan na gwamnati ne, an hana farauta, an hana kaza, an hana kaza, an hana kaza. Mu dai babban takaici shine kasancewar Najeriya a hargitse take babu tsari. A hargitse take babu tsari, wannan shine babban takaici. Arzikin da Allah ya zuba a cikin ƙasar nan, inda a ce akwai shugabanci da tsari da sanin ya kamata, da kowa zai ji daɗin rayuwarsa. Kuɗin da aka kashe a ƙwallon nan kaɗai fa, kaga ba su girgiza Najeriya ba, kawai ba kashe komai ba ko? To wannan kuɗin kawai da aka kashe a cikin ƙasar nan, da za a kashe su kawai a makarantun firamare har zuwa jami'a, da komai ya gyaru. Kowa sai ɗansa ya yi karatu kyauta. Biliyan nawa aka kashe? To kuma wannan kenan an faɗi ga abin da aka kashe, kuma waɗansu kuma sun yi sama da faɗi, duk da sama da faɗin da satar da komai, har yanzu Najeriya kamar baka ɗauki komai cikin arzikinta ba.
Duk wata stadium daga cikin manya-manyan filayen nan da aka yi wasan ƙwallon kafan nan, in an nuno ta a talabijin zaka rantsa da Allah ba a Najeriya ba ne ba. Akwai stadium din da za a sa inji generator automatic one irin standby ɗin nan guda takwas. In wannan ya mutu wannan ya mutu, in wannan ya mutu wannan ya tashi, in wannan ya mutu wannan ya tashi, haka suke. Irin wanda shi ya kamata a kawo sa a asibitin Bauchi don saboda idan ana tiyata an ɗauki wuta generator ya kama da kansa. Ko a teaching hospital na ABU ko na Maiduguri ko na Jos ko na ina ne, irin su duk ya kamata a sa. Irin ana generator za an ɗauke wuta sai dai ka mutu, sai dai kowa ma ya mutu a asibiti. A to asibiti nan ne fa gidan nemo magani, amma yanzu wani lokacin sai asibiti zanto gidan ɗauko cuta. Kai wallahi da kai ko za a kwantar da kai a asibiti ka je ka ga wani gadan sai ka tabbatar in ka kwanta a wurin cuta za ka ɗauka. Da matashin kan yadda yake wari. To dan Allah kuma wannan duk akwai shugabanni a jiha da local government da state da federal, wai duk akwai shugabanni. Amma ƙwallon kafa tun da ƙwallo za a yi so ake wai kar mu ji kunya, kar a gan mu dai a rana. To wannan duk za a tsaya a gyara komai da komai. Har aka samu wani malami ya fito gidan rediyon Kaduna yana kawo hadisan da suke wajen sun karɓan bako akan wannan matsalan ta ƙwallo. Irin bara gurbin malaman nan wanda ba ya da amfani kawai, ba ya da wani amfani cikin al'ummar musulmi, irin wannan malaman ba su da wani amfani. Duk zaluncin da ake bai magana bai ce annabi ya hana zalunci, sai ana magana za a karbo arna daga waje, za su zo ka ce a karbo arna, bakuncin arna.